الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya mara iyaka ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin sammai da ƙasai, wanda da ikonsa da damar sai sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka na Lamido Akko a wannan lokaci mai tarin albarka don ci gaba da karatunmu akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi akan mata ta bakwai mai suna Zainabu bintu Jahash, Allah ya yarda da ita. Zainab Ummul mu'minina kenan, bintu Jahash ibn Ri'ab ibn Ya'mur al-Asadiyya. Ana ce da ita Zainab bintu Jahash al-Asadiyya daga Bani Asad. Tana cikin manya-manyan mata masu matsayi. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bata addini, Allah ya bata taka tsantsan ga kyauta. Ita ma wannan ku rubuta, tana cikin matan Annabi masu kyauta. Idan kun lura, yawa yawan duka matan annabin nan sai ga ana cewa masu kyauta, suna bayarwa, ba su da rowa, ba masu riƙewa ba ne ba. Ta yi kwalliya da sharafi da jamali, babbar mace ce mai ɗaukaka, sannan kyakkyawar mace ce Zainab bintu Jahash. Kuma a Makka gaba ɗaya tana cikin manya-manyan mata masu falala a duk garin Makka. Min aliyatin nisa'i ko min aliyati nisa'i Quraish, a cikin matan Qurayshawa tana cikin matan da suke maɗaukaka. Ana mata alkunya da Ummul Hakam. Ummul Hakam ita ɗin 'yar gidan gwaggwan Annabi ne, tana da dangantaka da manzon Allah ta yadda 'yar gidan gwaggon Annabi ce, Allah ya da ita. Mahaifiyarta sunanta Umaymatu bintu Abdul Muttalib ibn Hashimin. Babanta shine Jahash ibn Ri'ab ibn Ya'mur ibn Sabra ibn Murra ibn bin Kabir bin Ghan ibn Asad ibn Khuzaima. Ita ce yar uwar sahabin nan shahararre Abdullahi bin Jahash, Abdullahi ibn Jahash, da kuma Abdu bin Jahash, Abu Ahmad kenan. Duk suna cikin waɗanda suke farko-farkon shiga musulunci. Yar uwarta ita ma sananniya ce mai suna Hamna bintu Jahash, tana daga cikin suma wanda suka musulunta da wuri-wuri. Akwai kawunnanta sanannu ne, akwai Hamza kawunta ne, Abbas, duk 'ya'yan Abdulmuttalib kawunta ne. Sannan cikin mata Safiya, Allah ya yarda da ita, ita ma wato gwaggwanta ce. In kin lura, wannan matar tana da alaƙa da Annabi, tana da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wani abin da ya kamata mu iyaye mata mu gane, ita wannan Zainab ɗin da sunanta Barra, Barratu sunanta, Barratu. Annabi ya ce, "Na canja miki, ba Barra ba, zan sa miki Zainabu." Ya canja mata suna daga Barra ya mai da ita Zainab. Riwaya ta zo a cikin Bukhari da Muslim daga Zainab binta Abi Salama, take cewa kana ismi Barratu fasammani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zainab, wa dakhaltu alaihi Zainab bint Jahash wasmuha Barra, ko wa dakhalat alaihi Zainab bint Jahash. Zainab bint Jahash ta shiga gidan Annabi sunanta Barra, ita ma Annabi ya canza mata suna, ya sa mata suna a wato Zainab kenan. Zainab, duk suna da kika ji Zainabu, to Annabi ne ya sa wannan suna. Babban suna ne sunan Zainab. Haka Imamu Muslim wato ya ruwaito. Me yasa to aka canja mata sunan? Kaman shi sunan Barra din akwai nau'i na yaban kai da tsarkake kai, ma'ana mace tsarkakakkiya mai bin Allah, kamar mutum kamar yana wanke kansa ko yana tsarkake kansa, akwai tazkiyatun nafs. Yanzu ɗin nan muna karatu, Allah ya mana arziki a wannan masallaci da wata baiwar Allah da ta zo za ta musulunta. Allahu akbar. Tun jiya ta aiko mana wajen karatu cewa tana jin labarin karatun nan da ake a garin nan. So tana so ta ce a gaya mun cewa insha Allah gobe dai za ta yi sammako, za ta zo wajen karatun nan, za ta karɓi musulunci. Ta ce duk da cewa dai bata san a ina ake karatun ba, amma dai labari take ji, bata san ina ake karatun ba, amma za ta tambaya, za a rako ta. To ta tambaya kuma an rako ta. Kun ga aikin Allah ko? Muna nan muna kayan mu, Allah yana ɗauka yana kaiwa wurare nesa. To muna fatan Allah ya karɓa, Allah ya sa har wajen mala'iku ya isa. To ta zo ta ce za ta musulunta insha Allah, kuma yarinya ce budurwa. Ta ce a gaya wa malam insha Allah dai bayan an musulunta da ita kuma tana sha'awan a yi mata aure na musulunci. To tuntunin jiya bayan mun yi karatu a wajen maza a tafsirin dare na gaya musu, to insha Allah za mu ba ta kalma, kuma insha Allah ta'ala za mu tsaya tsayin daka mu ga an taimaka mata ta yi wannan aure. Muna fatan Allah ya ba ta mijin kirki wanda zai riƙe ta da amana, kuma za ta yi rayuwa mai daɗi a hannunsa, rayuwa irin ta su Aisha, ta su Khadija, ta su Ummu Salama, ta su Zainab bintu Khuzaima, ta su Zainab bintu Jahash. Allah ya ba mu dacewa. Ba sai mun ɓata lokaci ba tun da harka ta musulunta ne, dole yanzu yanzu mu daida karatun nan mu bata kalma insha Allah. So ina take? Time. Kada kowa ta tashi, za ta miƙe a tsaye kowa ya ganta. Ya isa haka, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Ina ɗan ƙaramin? Rinka gyara shi mana wannan. Ai duk ba na cikin.
Wannan duk na waje ne.
To shine aka ce a hada shi, hada shi wuri guda, ai ba wani matsala ba ne. To a saurara da Allah, ya isa. Ai ba wani abu ne ba ko sabo ba ko? Ba yau aka fara musulunta a nan ba. Mu dai muna cike da farin ciki, muna cike da godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Malama dan bismillah matso. Na'am. Kalli can. Idan na faɗa sai ki faɗa. Ki ce ashhadu.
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 Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar. Wannan yau ta zama musulma insha Allah, daidai take da mu, ba mu da bambanci da ita. Gwanda ma ita yanzu ba ta da zunubi. Mu kam sai dai addu'a. Abu na biyu, a saurara. Abu na biyu, kina so za ki canja sunanki ne? Me sunanki da?
Sarah.
A sunanki da Zainab? Tera.
Sarah.
Sunanki?
Sarah.
Sera, sunanta Sera. Yawwa, to yanzu wani suna kike so?
Aisha.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kamar tana na aka yi tarihi na Aisha. To daga yau sunanki Aisha. Daga yau sunanki Aisha. Sunanta da tana kafirci Sera, yanzu ta dawo Aisha. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, Allah miki albarka, Allah ya sa mu ne sanadin da za mu sama miki miji na ƙwarai da zai aure ki, ku zauna lafiya da shi insha Allah. So yan Hizba, idan an gama, sai a kira ta, sai a yi mata bayanin abubuwa da suka shafi musulunci. Za mu yi muku bayani insha Allah. Sannan kuma in tana da lambar waya, sai a karɓi lambar waya, saboda za mu neme ta daga baya insha Allah ta'ala. Kuma yanzu nan ba za mu tashi ba insha Allah sai yan Hizba sun zagaya ana karatu, a nemi taimako don mu siya mata hijabai insha Allah. Za mu nema mata taimako, dan abin da muka samu mu sai mata hijabai da za ta rinka zuwa tana sawa tana yin sallah insha Allah ta'ala. Kuma Allah ya muku albarka. To Malama Aisha, muna miki murna, lale maraba da shigowa cikin musulunci. Sai a kiyaye, a bi dokokin musulunci, a tsare darajar kai, a kiyaye banda ainihin wato abubuwa da suka saba wa shari'a. Za a yi miki bayani. Allah miki albarka. Sai ki zauna a nan ki ji tarihin matan Annabi, ke ma yau kin zama yar uwa. Eh, Allah sa albarka. So yan Hizba sai a zagaya mu nema mata abin da za ta sa hijabi insha Allah. Ka je ka waro mana. Sauri za ku. Na'am, a saurara, wannan kenan. Zainab binti Jahsh ita ma ta yi hijira zuwa garin wato a Madina. Tana daga cikin waɗanda suka musulunta a Makka, kuma an yi ta da'awar musulunci da ita. Alhamdulillah, ta taimaka wajen yada hasken musulunci, kuma tana cikin waɗanda aka yi ta cutar da su, Ƙuraishawa suka yi ta cutar da su a garin wato Makka, suka yi haƙuri, suka nemi lada wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda ake ba da labari, sun yi hijira, wato a saurara, a saurara, ta yi hijirar Habasha, ta dawo Makka, sannan kuma har aka zo lokacin da Annabi sallallahu alaihi sallama ya ba da izinin a hijira zuwa Madina. To ita ma tana daga cikin waɗanda suka yi hijirar nan a farko zuwa Madina. Allah ji kanna na Zainab. An ce a riwaya, kamar da Ibn Ishaq ya ruwaito, mijinta yana daga cikin mutanen farko da suka yi hijira bayan Abu Salamata. Mijin nata shine Amir bin Rabi'a, afwan, bayan Abi Salamata, sannan kuma sai Abdullahi ibn Jahash. Wannan mata bata nuna gajiyawarta ba, bata nuna kuma ƙosawarta ba a cikin dukkan ayyuka da ake na musulunci da da'awa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ƙarshe ana ba da, za mu zo mu faɗi kissa da bayanin, ba ni sunan shi, ya aka yi Annabi ya aure ta, za ku ga abun mamaki ƙwarai ƙwarai da gaske. To yaya aka yi? Akwai mijinta Zaidu, Zaidu bin Harisa. Yawa, ɗazu subutar baki ne na ce Amir bin Rabi'a, ina son ce Zaidu bin Harisa. Yaro ne shi Zaidu bin Harisa na Nana Khadija. Bayan Nana Khadija ta auri manzon Allah, sai ta ba da wannan yaron sadaka wa Annabi, ai ta ba shi shi kyauta kai. Wannan kafin Annabi ya zama annabi kenan. Ina son ba ku labarin yaya aka yi ta auri Zaidu ne. Ku riƙe sunan mijinta Zaidu bin Harisa na farko. Asalin mijin nan nata yaron Khadija ne.
Nana Khadija da ta auri manzo Allah, saboda tsabar jin daɗin aure, sai ta ɗauki wannan bawan ta bawa annabi ya zama yaron gidansa kafin a turo shi ya zama annabi. Zaidu ya tashi ya rayu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mutanensa sun fita suka tafi har garin Makka don su je su kwato shi, su fanshe shi daga hannun annabi. Su kafirai ne, ba musulmi ba. Suka ce ya za su yi su zo su bar ɗansu ya zo ya zauna a wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam, alhali shi ba su ba musulmi ba ne ba. Ko ma nawa ne za su bayar, sai sun bayar sun kwato ɗansu. Lokacin da iyayensa suka zo, baban shi ya taho yana cikin tashin hankali cewa ya nemi ɗansa ya rasa, an ce ya dawo gurin Muhammadu. Shikenan ya iso, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ga iyayenka sun zo nan, sun ce za su zo su ɗauke ka, amma na baka zaɓi, ko ka zaɓe su ko ka zaɓe ni, duk wanda ka gani. An yi lokacin da saboda tsabar yadda annabi yake ƙaunar wannan Zaidu ɗin da a farkon musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga ƙoƙarin wannan yaro a gidansa da kuma irin hanyar da ya zo aka bashi shi, matarsa ta bashi, ya fita ya ce ya ku mutanen Makka, ku shaida cewa daga yau Zaidu ya zama ɗana, zai gaje ni, zan gaje shi. Ma'ana ba wai dan ana cin gadon annabi ba, amma yana so ya nuna wa mutane cewa ya zama kamar ɗansa na cikinsa. Kawai yaron nan daga Zaidu bin Haritha sai aka dawo ana kiransa Zaidu bin Muhammad. Hafiz ibn Hajar ya kawo kissarsa mai faɗi yalwatacce a cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, tarihin sahabban nan, da Usdul Ghaba da Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr, duk sun kawo kissarsa. Daga baya ya dawo ana kiransa Zaidu bin Muhammad, Zaidu bin Muhammad kawai, saboda ya zama dan gidan Muhammadu. Ku riƙe wannan abin dan zai mana amfani nan gaba kenan cikin bayanin da za mu yi. Ana cikin wannan yanayi sai Allah ya saukar da doka, ya saukar da aya da take maganan bai halatta ba yaron da ba ɗanka na cikinka ba a rinka kiranka da sunan shi, a rinka kiran sunansa da sunanka. Kamar yanzu misalin yaron da kuka riƙe a gidanku, mai gidanki ya riƙe yaro, saboda tsabar kuna son sa sai ku rinka kiran yaron da sunan mai gidan, an haɗa shi da 'ya'yan gidan. Ba daidai ba ne a kira kowane yaro da sunan baban shi. Allah ya ce ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu 'inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Idan za ku kira mutane ku rinka kiransu da sunan iyayensu, don wannan shine yafi daidai yafi adalci a wajen Allah. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk yanda yake son wannan yaron Zaidu hubban shadidan, so mai tsanani, ya ce to Allah ya saukar da aya, ya kafa mana doka, dole za mu canja sunanka ya koma Zaidu bin Harisa. Yaro yana gidan Annabi har ya kai shekarun aure. Annabi da kansa ya zaɓa masa matar da zai aura, 'yar gidan gwaggonsa Umaimatu, 'yar gidan gwaggon Annabi Umaimatu, ita kuma matar sunanta Zainab binti Jahsh ɗin. Wannan Zainab ɗin da muke magana yanzu, ina so mana labarin ya labarin aurenta na farko ne. To Annabi ya zaɓa masa mata, Annabi bai san zai aure ta ba. Kin ga da kansa ya zaɓa mata mijin farko da za ta aura. Amma abin mamaki, ita Zainab sai ta ga kamar dai ba ta son sa. Kin san halin mata, lamarinsu daban ne, sai addu'a. Sai ki ga abu ya cancanta amma an musu magana sai ki ga sun kauce. In fa za a yi wa yarinya magana wani saurayi fa sai an haɗa da addu'a. A ce to a je dai a ta addu'a, Allah sa dai ta karɓe shi ta yadda da shi. Dan ba mamaki, ba ruwan mace da kuɗinsa, ba ruwan mace da mulkinsa, ba ruwan mace da waye ɗinsa, kawai wani irin ra'ayi ne da ita. To gwanda gwanda ma dai yanzu matan yanzu In kana da ɗan maiko maiko ko kuturu ne kai, za a karɓe ka. Ai ƙwarai da gaske, ba kuturu ba, ko ruɓa take tana jan abin nan wata, in dai akwai kuɗi, to yodi shede kam halawati, eh, wala hala to yodi shede kam, in dai akwai kuɗi ba matsala. Eh, wata yarinya ta ga wani mutum a mota, dattijo ne fa, abin nan ya girma, sai ta zo irin masu tallan nan, sai take ta nuna masa kamar dai tana son sa. Sai yake cewa, ke ni fa ba sayan kayan nan naki zan yi ba. Sai dai ta ƙi tsaya ta abu nan. To Alhaji, to ai ba wani abu ba ne ba in ma ka saya din. Sai wata daga cikin ƙawayenta da yake sun gane me take so ta yi, sai suka ce mata, yau ke yanzu dan Allah wannan dattijan da ya isa an babanki, me na zuwa ki zo ki abu nan? Ta ce, wu yo yanzu me ne, ai ba magana tsufa ake ba, kuɗin ka shine miji. Eh, ta ce yau na ruwana da wani tsufansa, kuɗinsa. A gaban mutumin ta gaya masa. Ta ce ai yanzu waye yake wani duba shekaru, ko furfura ne da shi ma ina ruwana inda yana da kuɗi. A gabansa ta karanta masa. Ran ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Eh, wannan kwaɗayin duniya da Allah ya jarabe ku, Allah ya yaye muku. Eh, Allah ya yaye muku. Kin ga yanzu ba dan Allah za ta aure shi ba, dan me za ta aure shi? Dan kuɗinsa. Duk auren da aka yi shi na kwaɗayi dan neman duniya kuma za a ci uban wahala. Ai ƙwarai da gaske, mazan yanzu ma ba sa ma ba da kuɗin. Ƙwarai kuwa. Zainab sai ta kyamaci mutumin nan. Dan uwanta ma Abdullahi bin Jahash shi ma sai ga gaskiya dai ba sa so. Sai ta ce wa manzo Allah, ni fa gaskiya ma ba zan yi aure ba, ni ba na sha'awar ma aure gaba ɗaya. Bata iya fitowa directly ta faɗa ba misali a nan riwayar. Sai ta ce ni auren ma ba na son sa. To ki lura, duk lokacin da kika yi wa yarinya budurwa maganar gawa ne ki aure shi, sai ta ce ai ita ba ta da ma sha'awar aure yanzu, to kawai ba ta son sa ne. Amma in tana son sa, kina rufe baki za ta yi murmushi, za ta kifa kanta tana wani murmusa na munafurci da ba za ta yi magana ba. To sai ta ce ita har abada la ta zawaji abadan. Ta ce ana sayyidatu Abdi Shams. A wata riwayar ta ce ya Rasulullahi, ni ko dai wannan mutumin bai kwanta min a raina ba. Annabi ya ce wa Zainab, ki haƙuri ki karɓi auren nan. Ya ce wa ɗan uwanta Abdullahi, ku yi haƙuri ku karɓi shawarar nan. Kun ga wannan abun shawara ce ba umarni ba ne. Inda umarni annabi ya bayar dole su bi fa. Saboda a matsayinsa na annabi an isa ya ba da shawara a ƙi karɓa? To amma a ba da umarni a ƙi karɓa, amma shawari ne. In an ce shawari kuma ba lalle ba ne ba a iya ƙin karɓa. Manzo Allah ya so Zaidun nan ya zama mijinta. Sai annabi ya ce bal fankihihi fa inni qad radituhu laki. Annabi ya ce ba komai, ki aure shi din, ni na yarda miki da shi, ina ga ya dace. Haka Imam al-Hakim ya rawaito hadisi a cikin al-Mustadrak, haka ya zo cikin Usdul Ghaba. Kafin Zainab ta yi kai da komo da zuwa da dawa akan wannan magana ta annabi, Allah ya saukar da ayar wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, cikin suratul Ahzab. Bai dace ga mumini namiji ba da mumina mace idan Allah ya yi hukunci, manzo Allah ya hukunci a cikin wani lamari, ya zama kuna da wani zaɓi bayan zaɓin Allah da annabi. Kama ana yi wa Zainab hannunki mai sanda kenan, abi abin da annabi ya faɗa. Dan daga baya manzo Allah umarni ya bayar. Kin ga da ya ba da umarni dole ta bi, ko tana so ko ba ta so. Allah ya ce wanda ya saba wa Allah da manzon Allah hakika ya bata bata mabayyaniya.
Take ana saukar da wannan aya, Zainab ta ce radina ya Rasulallah, dan uwanta ma ya ce radina ya Rasulallah, ya manzo Allah mun yadda da wannan aure, a daura auren. Annabi ya ce ni ma din ina shaida miki na yarda miki ya zama mijinki. Ta ce idan la asi Rasulallah, ni dai ba zan taɓa saba wa annabi ba. Yar gidan goggonsa ce, ku riƙe, yar gidan me? Ma'ana ita Zainab ɗin yar gidan goggon annabi ne. Ta ce na ba shi kaina, na yadda ya aure ni. Haka Ibn Jarir ya kawo a cikin tafsirinsa. Daga nan musulmi ya kamata ya gane ashe bin manzon Allah dole ne. Yanzu kin ga matan nan, magana ta gaskiya kar mu tsawaita zance, auren nan fa ba ta son sa. Ta haƙura ne dan da'a wa annabi. To me za mu gane mu yanzu a matsayin mu na mata? Sai ki gane cewa zai iya yiwa yanayin rayuwa ya sa Allah ya haɗa ki da wani mutumin da ke bai yi miki ba, amma watakila iyaye sun matsa, dangi sun matsa, gari sun matsa, sai ki rufe ido. Na san bai da daɗi, gaskiya yana da muguwar wahala. Ba ka son mutum yau a ce ka wayi gari wai mijinka ne kuna tare da shi, tarayya ta auratayya. Wata mata ta ce wallahi yana zuwa sai na gan shi baƙi ƙirin, yana shigowa gida sai in ji ba na son sa kawai. Wata ta ce a ranta in na gan shi in ce yanzu wannan shine mijina, ni kuma yanzu abinda Allah ya jarabe ni a duniya kenan, kowa yana samun miji, ni kuma yanzu wannan shine nawa. Ba ta ba shi haɗin kai. To mace tana da wahalar sha'ani a wannan babin, amma dai wa'azi ya kamata ya rinka gyara ku, ku zama masu haƙuri. Ni na sani ba daɗi, saboda misalin mu maza ne, sai ka rufe ido ka yi tunani kai yaya za ka iya zama da matar da baka son ta. Namiji kan minti ɗaya saƙon ɗaya ma ba lallai ba ne haƙura. A cikin 100 sai an ci sa a samu mutum 10 da za su iya haƙuri a haɗa ka da matar da baka so tana gidanka kana zaune da ita. Alaƙar auratayya yana shiga tsakaninku yana da wahala. Shi namiji tsiyarsa in yi kyamaci abu ya kyamata kenan. Da zarar kin ga kin fita daga layinsa, to gaskiya sai dai ki rufa da addu'a da haɗawa da sadakar ƙarago da ƙosai. Allah ya juyo miki da hankalinsa. Allah kuwa in kika yadda mijinki ya juya miki baya, aka wayi gari ya ce baya yinki, baya lamarinki, to gaskiya akuyar gidan kuma sai ta fi ki jin daɗi. Akuya wallahi sai ya fi kula da ita. Musamman irin auren nan na iyaye ne suka sa ya yi, ko daga baya kawai ya ga shi baki masa ba da waye-waye da sauransu. Bari ba ku labarin wani abu wanda yana da kyau ku riƙe shi a matsayin tarihi. Wani bawan Allah ya auri wata mace. Yaya aka yi bayan ya aure ta, ta zama amaryarsa, shikenan sai ya zo ya ga wani abu a jikinta wanda kawai yana ganin wannan abun a jikinta kawai sai ya ji ta fita a ransa. Iri ɗaya da ya samu da annabi. Manzo Allah ya taɓa auren wata mata, sai da ta tare a gidansa sai ya ga wani abu a jikinta na halitta dai, ko wani tabo ko wani illa ko wani abu haka. Shi ma wannan ɗin wani abu ne ya gani, ko wani tabo ko wani ciwo ne ta taɓa yi, kuma ta yi kuskure ba ta yi masa bayani ba lokacin da yake zuwa wajenta. Ya ce yana ganin ta kawai sai ya ji ta fita a ransa. Ai auren da bai yi ba kenan. Ana hayya kayya, amarya amarya amarci, ta yi duk abin da za ta yi. Ya ce malam gaba ɗaya ta fita a raina. Shikenan sati ɗaya sati biyu yarinya kuka take, ya aka yi mai gida ba lafiya ne, a'a ya aka yi ne, ya dai zo ya ɗan kwana a ɗakin haka, amma tana nesa yana nesa, ana dai gaisawa kuna lafiya, ba ta kuɗin cefa ne. Daga ƙarshe dai gaskiya zaman bai yi wa takarda ya bata. Aka sha kuka, yaya aka yi ce haka kuran. To annabi ma shi ma sallaman ta yi. To wannan me yake nunawa? Idan kin san kina da wata 'yar larura ko yaya, in wani ya zo neman ki aure ki masa bayani. A daina ɓoye wa maza illa. Wani in ya haƙura wani bai zai haƙura ba. A'a wane ka yi haƙuri, ni da kake gani na tas tas ina yanzu haka, to ina yarinya na faɗa ruwan zafi, gadon bayana gaba ɗaya tabo ne. To haka Allah ya yi, to Allah ya baki lafiya. To To zan duba, zan yi shawara na gani. In ya shawarta ya dawo, za ku ci gaba da alaƙa ci kenan. In kuma ya ƙara gaba, ki ce je ka, ka fi ruwa gudu, Allah zai kawo wani ba kai ba. Akwai wanda ba tabo kike da shi ba, ko ƙazuwa ne zai aure ki a haka. Ƙwarai da gaske, ai so ne, ai ƙauna ce ai. So da Allah duk wata wata ta san tana da wata illa, musamman masu yin aure, to a sanar da miji. A ina da wani matsanancin ciwon kai da yana yawan damu na gaskiya. To kada sai ya aure ki ya ce shi fa bai ci sa'a ba, ya auro mace mai larura, saboda baki mai bayani ba. A ina da wani ciwon ciki da yake yawan damuna, amma dai ina neman magani. A'a, ina da gaskiya, ina da larura, ina ɗingishi. Haka wata ta gaya wa mai neman ta, saboda in ya zo kullum zai tarar da ita a falon ubanta tana zaune tas su rabu. Sai ta ce to fa kar ka ganna haka, ina ɗan ɗingisawa. Ta tashi ta yi tafiya a gabansa, cakwal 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 cakwal. Ya gani ya ce a ba komai, wannan ɗingishi Allah sa albarka a cikinsa. Ya ce a haka yana so. Kin ga ai ta riga ta gaya masa. Ya fi a ce sai yana rububin yana ji an kai masa amaryarsa, ya zo ta kawo masa wani abu ya ga tana murguɗewa. Kin ga bai zai yiwu ba, ba daɗi. To ku yi haƙuri. Kai ma namiji an ce a yi bayanin aibu. Duk mijin da yake da larura ya gaya wa matarsa cewa ina da wata 'yan larura, don ita ma tana da hakki a kansa. Ina fata ana fahimta. A sanar da shi. In ba haka ba daga baya sai ki ga wani ba zai miki magana ba, ba a jima ba sai ki ga ya fara neman aure, saboda ke ɗin baki gamsar da shi sosai yadda yake so ba. To ku yi haƙuri, yanayin rayuwa zai iya sa a zo neman aurenku kuma wanda yake neman naku bai yi miki 100% ba. To tun da ke ma kin san rayuwa haka take, ba 100% duk abin da kake so kake samu ba, to sai ke maleji da shi. Wataƙila akwai wanda kike so kuma Allah bai baki wannan ɗin ba, sai ki haƙuri da Allah wanda Allah ya turo miki. Ba kina ganin atamfa Ingila ba, kina ganin ta a shago kina so, kullum kika zuwa wucewa bakin shagon nan kina leƙawa, kina ganin Super Holland atamfa, ga wani leshi mai shegen tsada mai kyau, ga wasu takalma, ga jakukkuna da ake kina so, amma baki da hali, iyayenki ba su da hali, saurayinki bai da hali. Yaya ake yi? Haƙuri za ki je ki nemo wax ɗinki lafiyayya, ki wanke ta, ki gyara, ki shiga cikin rububi ke ma. Kin haƙura za ki wannan. To haka shi ma mijin. Da yawa mace takan zauna ta mafarkin cewa ni wani zan aura, ko wani mai kaza nake so, mai kaza, musamman matan zamani yanzu da suke da kwaɗayi, mai maiƙo, mai kaza kaza kaza. To mai maiƙo kike so? Ai a gidan kuma ba kullum kike cin miya mai maiƙo ba. Sau nawa ake kaɗa miki katta kafura ki haƙura. Kuka, kuka ta asali, kuka gado. Eh, duk wanda ya tashi ya ɗanɗana ta koyaya. Yawa, ke aka ci aka tashi, ke aka ci aka girma kuka, kuma ke za a ci a mutu. Kuka shugaban ƙasar miyoyi kenan, miyar da tafi kowace miya lafiya. Duk wata miya a ci ai gudawa, amma ban da miyar kuka. Ai ƙwarai da gaske. Idan kwanan sha guda zaki sha na kuka, lafiya ƙalau, sai dai mutum ya rinka gani yana haɓaka. Eh, Allah ya ƙara mana albarka, ya azurta mu da miyar kuka. Wata ta ce ba amin ba ko? Eh, kukan yanzu sai dai soyayyen doya da soyayyen dankali da ɗan ɓantararrun kaji haka ko? Eh, da shayi mai kauri da kayan daɗi. Tuwo kan Allah ma ya ji kansa. Eh, mukan muna son miyar kuka, Allah ya azurta mu da ita. Eh, to ku lura da wannan da'ar annabi, bin annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu ko hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Ɗayan ku bashi da imani sai son zuciyarsa da ra'ayinsa ya zamanto yana bin abin da na zo da shi. Kada mutum musulmi ya dai gabatar da ra'ayin kansa akan ra'ayin Allah da na annabi sallallahu alaihi wa sallama. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Kadai maganganun mu'minai shine in Allah ya kira su cewa suke sun ji sun bi. Akan kayan yanzu sai mu bata a nan.
Kayan wasu wargaza shi ba amma na bar wani a gurin.
Ka je ka karɓo ka sa aje a kawo kai waya. Eh, a kawo.
Ina fata ana fahimta. Bai kamata ba ga mumini, wato mumini bai da wani zance idan an kira shi Allah ya ce, Annabi ya ce, kawai cewa yake sami'na wa ata'ana, mun ji mun bi. Zainab bintu Jahash ta buga mana kyakkyawan misali na yin da'a wa magabata. Ashe yana da kyau ke ma ki da'a wa magabatanki, ki bi iyayenki, ki kyautata musu, kuma in sun miki zaɓi ki yi ƙoƙari ki bi zaɓin iyayenki. Ke ma za ki zo ki haifi 'ya'ya, za ki ga ciwon ashe uwar ki ta baki zaɓin abu ki ki karɓa. Ranar da kika haifi 'yarki ta girma ta zama budurwa, in kika mata zaɓi ta ƙi karɓa, za ki ji baƙin ciki da kuttu da damuwa. Yanzu 'ya'yan yanzu sun fi zaɓen ra'ayin ƙawa akan ra'ayin uwa. Ƙawa ta fi uwa. Sai ta je can ƙawarta ta hure mata kunne. Wasu ƙawayen kuma mugaye ne, kaɗan ne yanzu ake samun ƙawancen Allah ma. Wallahi ziga ki za ta yi ta cutar da ke, ta hana ki ki bi shawaran iyayenki, ki zo ki bi nata shawaran, daga baya ki zo ki da na sani. Duk yadda bata bi shawarar iyayenta ba za ki je ki dawo. Ba dai aure ba ne ba? Ai aure ne, za a ya gama, za a ya gama. Ranar da ta haɗo ki da mai gidan naki ya rarako ki, kya nemi ina za ki. Dole dai ana canja miji, amma ba a canja uwa, ba a canja uba. Wai wata waiwai ta ƙi ta gudu ta bi saurayinta, ya ɗauke ta sun tafi wani gari na haɗuwar bakin titi fa, amma ta gudu ta bar uwarta, ta bar ubanta, ta jefa cikin tashi hankali, wai ita ta shiga duniya. Ya ɗauke ta ya je, ba a ɗaura musu aure ba, ya mai da ita matarsa. Wallahi ya ta kwana da ita su ta harkoki, wai soyayya, wai soyayya ko toyayya, toyewa ne wannan ai ba da ƙonewa. Ki shiga har taitayinki wallahi. Duk wanda suka yi wannan guje-gujen ku tambaya a tarihi, duk sai sun dawo gida. Duk wanda ya tafi sai ya dawo. Saboda haka ke uwa ki ma kwantar da hankalinki, ba ta tafi ba za ta dawo ne. A wani saurayin ne isa ya riƙe ki? Sai ya kammala da ke ya zo ya watsar da ke. Kuma gari ya ɗauka cewa ga yadda ke ya ɓata miki lokaci, ya lalata rayuwarki. Ki gagara auruwa a garinku, sai dai ki tafi wani ƙauye rufa-rufa ba a san ya kike ba, wani ya je tsautsayi ya je kwashe ki haka. Bayan shekara 3 in ya gano ga yadda ke daɗa an kara ki ya sallame ki kuma. Haka ake son mace ta zamanto waqafatun inda hududillah, mai tsayawa akan dokokin Allah, ba ta ƙetare dokokin Allah. Zaid bin Harisa shi kam yana murna Allah ya bashi mata, sai ya ɗan tura ɗan sadakinsa dinari 10, ai dinari 60, a dinari 10 da dirhami 60, da riga da khimar, mayafi da zani, da kuma abinci mudu 50, da kuma dabino kwano 10. Ina so don Allah ku lura da wannan abu. Yanzu waye ya kawo kaya da aka zo za a yi auren? Waye kawo kaya? Ba miji ba ne? Bayan ya ba da sadaki ya hada da kaya, sutura. Ashe ba laifi ba ne a shari'a dan miji zai auri yarinya ya mata kaya. A daina cewa bid'a ne, a ce al'ada ce. Ita kuma al'ada idan ta zo, in ta dace da addini a ɗauka, in ba ta dace da addini ba ajiye ta. Wannan al'ada tana cin karo da addini in aka mai da shi ya zama tilas, ya zama dole. Yayin da aka kafa dokar ya zama tilas, ya zama dole, in baka yi ba ba za a yi auren ba, to shine za a ce an keta dokar Allah. Amma a hankalce dan Allah ya kamata mutum ya zo ya auri mace, a ɗauko mace a kawo masa ita a wannan yanayi namu, iyayenta su sai maka gado, iyayenta su sai maka katifa. Katifa kaɗai yanzu mai kyau Tana neman 100,000. Lafiyayyar katifa da wadda ba ta lotsewa, ba je kana yi ka ba. Gado yanzu a nawa za a maki gado? Gado na mutunci mai araha ne za ka same shi 100,000, 150. Wannan kuɗin a ina za a ihu za a yi su zo? Kujeru fa 100,000 su ma ɗan dama dama wanda za a gani. Wannan fa na gaya muku araha, sai dai in second za ki siya, ko second za ka siya kujeru ka cire 60,000, 70,000. Kayan kicin, wannan kicin ɗin, ɗan ƙaramin kicin, wallahi sai ci 500,000. Haɗa da kwanukan mai gida da waye, duk wannan a zo a haɗa maka, a kawo maka gidanka, kayi laƙwas. Wai sai malami ya zo wai yana ta faɗa a wurin karatu ko wajen wa'azi, wai a daina yin lefen nan, haramun ne, biɗa ne. To kuma gado da katifar da ake kai muku fa, shi kuma a wace aya aka ce a kai? Kaga wannan babu adalci a ciki. Ba cewa ne fa dole sai an yi laifin nan ba, ku fahimce ni, amma ni na ɗauke shi a babin taimakon mace ce. Duk abin da kake so ka gan shi kai sha'awarsa, to yana da kyau ka gyara shi. Duk wanda yake son ya ga matarsa yana santa, to ya bata sutura, ka bata kayan kwalliya, ka bata abinci mai kyau. Yau gobe ta canja, jibi ta canja, to shine hankalinka zai kwanta akan matarka. Amma mutum ya zo ya ajiye mace ba ta da kayan sawa, wallahi sai ya ji ta ishe shi. Kullum zani tsaye ne a kugunta, wallahi ji zai ta ishe shi, ba ta canjawa. To kai kanka ba kana canjawa ba, gobe ka sa sabo, jibi ka sa sabo. Komi ma mutum ba yana so ya samu canji ba. To ya za a ɗebi mace a kai ta gidan mijinta? To iyayen ne kuma duk za su mata suturar da za ta sa ma ta yi maka kwalliya, sai ubanta ya sai mata? Wannan abun dole ne sai an dawo an duba shi a teburi na fahimta da ganewa. So duk wanda zai aure, ni ina ba da shawara a babin taimako da agaji, kamar yadda kai ma ake taimaka ma, ake kawo maka kujeru da katifu, iyayenta suke maka hidima, to kai ma ka ɗan yi hidimar mana in dai da kunya kam. Ai kai ma sai ka ɗan sai mata 'yan suturu wadatattu, ba laifi ba ne. To yanzu a nan gurin ai ga hadisi nan muna karantawa, gashi Zaidu ya auri wannan Zainab binti Jahsh, ya kawo mata da kayan sawa. Ku riƙe, ko da wani zai miki magana, wani Ustaz ya zo, a mu al'amarin nan fa sunna za a bi, eh mu ni kawai aure za a yi, Nana Aisha an kawo ta ba akwati ba komai da sauran su. Ce to ba damuwa, za a yi sunna kuwa. Ba ka da gado, ba ka da katifa, ba ka da kayan kicin, ba ka da kujeru, ni kaɗai ka nema a wajen babana, kuma ni kaɗai za a dire maka, mu je a goga a haka. Ba sunna za a yi ba? Shi ai wani yaro ne ya zo yana neman auren wata yarinya a wurin wani mutum, irin yaran zamani ɗin nan masu abin nan, wai ya gane addini. Ya zo yana gaida ubanta, "Alhaji, na gajiya, lafiya, ya haƙuri, lafiya? To alhamdulillah, Alhaji, ka shahara da addini a garin nan. To ni na zo na nemi yan nan ne gaskiya don saboda mu ɗabbaƙa sunna, za a yi auren musulunci cikakke." Ya ce to ya yi daidai, za mu yi maka auren musulunci cikakke kuwa. Ma'ana ya bai zai kawo komai ba, sadaki kawai zai kawo. Ya ce ya yi daidai, ni daman bana neman wani abu sai sadaki. Sadakin ma da Allah ya ba da dama za a sarayar da shi, sai in sarayar maka. Yana murna. Ya ce to zo, ya kamata ka sani fa, ya ta ka nema, sadaki kaɗai ka bani, shi ne ya zo a nasi. To ni ma kuma sadakin nan zan karɓa, kuma ita kaɗai za a kai maka. Daga ita sai rigar da take jikinta, don dai kar mu kai ta tsirara ne. Yawa, saboda kayan da na ɗinka ai nawa ne. Yanzu kuma tunda ta zama matarka, ka san yadda za ka yi da ita. Ba sai yaro ya gigice ba. Ayi yanzu ba gado ba katifa, a ƙwarai ba gado ba katifa. Ai ni ina so Allah kawo lokacin da za a fara goga mazan nan su rinka sayan gado da katifan nan wallahi. Yawwa, ku yi haƙuri da kuka ga wa'azi na bana ya canja, ina ta magana gado da katifan nan. Kwanan nan na aurar da wata ‘yata ne, na ji jiki. Yawwa, ai ƙwarai da gaske. Allah kuwa, kwanan nan ya aka yi tsautsayi ya sa wata ‘yata, ‘yar yayana, aka turo min al'amarin, aka ce fa komai kai za ka yi. Na ce to Ban taɓa aurar da ya waje, bari in gwada in gani. Na ji jiki, na ce lalle maza suna ɗiban na banza. Ai ƙwarai da gaske. Sayo wannan, kawo wannan, naga ana ta matse ni, ana ta cike ni. Na ce yanzu dama ashe haka iyaye mata suke wahala. Eh, aka ɗan sake min garma na ɗana. Shi yasa kika ga yanzu bini bini wa'azina da na zo sai na magana gado da katifan nan, saboda na sha wahala a kai. Yauwa. Muna fatan za mu yi ta wa'azi, Allah kawo lokacin da za a yi juyin juya hali. Yauwa, Allah ya rufe asiri. Amma dai ku ci gaba da yi. Eh, ku ci gaba da tarawa kuna kai wa gidajen mazajen, Allah ya muku albarka. Eh, ai ku mata kuna da mutunci, kuna da karamci. Yauwa, ki tattara ki kai, ranar da ya sallame ki, ki nemo a kori kurarki, ki loda kayanki, ki koma da kayanki gida. To saboda yanayi na lokaci, kuma muna da yar tafiya da za mu yi, za mu je gidajen kurkuku yanzu ɗin nan, za mu je Billiri, za mu je Tula, insha Allah. So za mu ɗan dakata a nan gobe. Gobe yaushe ne ne kam? Gobe Laraba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya rufe asiri. Gobe ranar rufewa kenan. To za mu san yadda za mu yi mu kammala Zainab bintu Jahash, sannan kuma sai mu yi insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu dacewa. To.